Yaƙi ba daɗi. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana yaƙi a kan ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas. Ya ɗauki matakin ne a ranar Asabar bayan ƙungiyar ta shammaci Isra'ila, inda 'ya'yanta suka kutsa kai cikin ƙasar, suka yi ta harba rokoki da kashe ɗaruruwan 'yan Isra'ila da kuma yin garkuwa da wasu. Sai dai a nata ɓangaren, Hamas ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin yin ramo gayya kan matakin Isra'ila na mamaye masallacin Ƙudus da kuma gine-gine ba bisa ƙa'ida ba a yankunanta. Nan take sai Netanyahu ya sanar da ƙaddamar da yaƙi kan Hamas, sannan ya nemi mutane su fita daga Gaza, domin kuwa dakarunsu na shirin yin lugudan wuta a yankin. Kawo yanzu an samu asarar ɗaruruwan rayuka daga duka ɓangarorin biyu, kuma har zuwa lokacin ɗaukar wannan bidiyo ana ci gaba da fafatawa. Na san wani zai so ya san menene ainihin musabbabin wannan rashin jituwa tsakanin Falasɗinawa da kuma Yahudawa. To gaskiya sai mun waiwayi tarihi. Wato bayan kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a shekarar 1945, lokacin da Yahudawa suka tarwatsu a duniya. A lokacin ne Birtaniya, wadda ta yi wa yankin mulkin mallaka, ta assasa kafa ƙasar Isra'ila a yankin Falasɗinu a shekarar 1948. Ko da yake kafin haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani kuduri da ya amince da raba yankin Falasɗinu gida biyu, wato ƙasar Falasɗinu da kuma ƙasar Isra'ila a shekarar 1947. Bayan kafa ƙasar Isra'ila ne aka gwabza yaƙi tsawon kwanaki 6 tsakanin ƙasashen Larabawa da kuma Isra'ila, inda a ƙarshe Isra'ila ta samu nasara. Kuma tun daga nan ne Isra'ila ta fara faɗaɗa faɗin ƙasarta da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shata mata a matsayin tata, ta kuma riƙa shiga yankin Falasɗinawa. Idan aka duba wannan taswira, za a ga yankin Falasɗinawa da launin shuɗi mai duhu da kuma ɗan yankin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shi a matsayin ƙasar Isra'ila a launin ruwan ɗorawa, sai kuma launin ruwan toka, wato na ainihin yankin Yahudawa a shekarar 1947. A shekarar 1967 taswirar ta koma haka, inda Isra'ila ta ci gaba da mamaye yankunan Falasɗinawa, inda ta wuce adadin ma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shata mata. A halin yanzu wannan ita ce taswirar da ake da ita, inda za a iya cewa Isra'ila ita ce a launin ruwan toka, ta mamaye kusan galibin yankin Falasɗinawa. To mecece mafita? Mafitar da ake ganin za ta iya kawo ƙarshen rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa ita ce wadda ake kira two state solution, wato samar da ƙasashe biyu masu cin gashin kansu, ƙasar Falasɗina a ɓangare ɗaya da kuma ƙasar Isra'ila a ɗayan ɓangaren.